Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tashin Hankali, wanda Mama Abdul ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda aka ɗaura auren Yamanga, wato Smart da Khadijansa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu ci gaba a episode 12. Mamaki bai bar zuciyoyinsu ba na yadda aka yi tuntuni Khadija bata taɓa kawo musu zancen Smart ba, ko don kamannin shi da 'yan gidansu. Ƙarshe matar babanta ta yi mata tambayar da ke cin zuciyarta, nan kuma Dija ta sanar da ita cewa ita ma sai ranar da za su rabu na ƙarshe ya bayyana mata asalin kamannin shi, kuma ita tsorata ta yi sai take tunanin kamar idanunta ne ba su gani daidai. Dangin gidan ango ne suka zo ɗaukar amaryarsu, abokan ango kuwa suna ƙofar gida tare da ƙawayen amarya, suna ta gwabzawa kan maganar kuɗin fitar da amarya. Ita kuwa amarya dama tun da magariba aka kai ta gidanta. Filin rakiyar matar kawunta da gwaggon su maman Hibba. Wata daga cikin cousins ɗinsu aka lulluɓe da sunan ita ce amaryar, aka sa ta a mota sai kuka irin na amare take yi. Kamar da gaske. Amarya ko dama ta riga ta gama shan kukanta tun kafin a tafi da ita. Har da su Habiba da Dija cikin 'yan zuwa kai amarya, hayaniyar mutane da guda kawai kake ji yake tashi a gidan amaryar. Kujeru na plastic aka jera a ƙofar gida, aka sa kiɗe-kiɗe na zamani. Samari suna ta cashewa, wannan na tarban amarya ne. 'Yan kallo ma ba a bar su a baya ba, sun je ba wa idanunsu abinci. Su Dija kam suna ciki tare da amarya, sai kakar amarya ta gefen Adda, wato kanwar maman Addan da aka bar su tare. Kusan kwana aka yi ana cashewa na murnar zuwan amarya. Nan suka kwana kasancewar babu jama'a duk sun koma gida, sai washe gari kuma za a dawo a ci gaba da shagali. Washe gari aka ci gaba da shagulgulan biki, sai Dija da Habiba duk a takure suke saboda igiyoyin da ke kansu, babu dama su shiga cikin ƙawaye a yi hidima da su. Sai a cikin gida. Girke-girke ake yi kala-kala, kasancewar har saniya aka yanka. Nama burjik sai sarrafa shi ake yi. Abinci kuwa rabawa aka yi ta yi gida-gida, waɗanda suka shigo ma su ci rabonsu. Yamma na yi aka yi buɗan kai, ana gamawa kuma aka shiga fitan angwanci. Kafin magariba aka gama, manya suka fara watsewa. Biki aka haɗa wani fili na musamman da aka tanada saboda hakan. Angwaye da ƙawayen amarya da kuma 'yan uwa da abokan arziki aka hallara a gurin. An gayyaci mawaƙa kowa su zo su baje basirarsu. Adda Dija, ni kam fa zan je wurin dina ɗin nan. Zuwa kai, Dija ta ba Habiba amsa da sauri. Kwashewa sauran ƙawayen suka yi da dariya, ɗaya daga cikinsu ta ce, mu dai babu ruwanmu idan mazajen ku suka gan ku. Dama ba mu ce da ruwanku ba ai, cewar Dija yayin da take gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Ba ƙarya, sun sha kyau ba kaɗan ba. Suna fitowa ƙofar gida inda abokan ango suke jiran su su wuce, sai ga Yusufa. Maƙeshi Dija ta yi aka faɗa tana cewa, kai kuma daga ina, ko tare za mu je? Zan je, amma dai yanzu aiko na aka yi. Waye aiko ka? Ya Manga. Dum, ta ji zuciyarta yayi. Rabanta da shi tun jiya da suka rabu da yamma. Allah ya sa ba hana ta zuwa zai yi ba. Wai ki biyo ni mu je gida tare yanzu. Juyawa ta yi tana neman Habiba, can ta hango ta za ta shiga mota. Ta kwala mata kira, hanyar gida suka kama suna hira. Can ta ce, me ya ce maka Yusufa kafin ya aiko ka? Na ita sam hankalinta bai kwanta da kiran ba. Ya tambaye ni ne har yanzu ba a gama bikin ba ne? Ni kuma na ce mishi ba a gama ba don yau za a yi ajo. Shi ne ya tambaye ni yadda ake, na faɗa mishi. Katse shi da cewa, sai kuma ya ce ka zo ka kira ni? Ya mana. Ya amsa mata cikin nuna gajiyawa da tambayoyin da take jera mishi. Anya Habiba, za a bar mu mu je kuwa? Ta juya tana tambayar Habiba cikin shakku.
Kayya, wataƙila tare za ku je ma, don na ga shi ma kamar ya yi shirin zuwa bikin ne. Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗan jin relief. Tun kafin su ƙarasa isa ƙofar gidan suka hango Hamma Shehu da Uncle Smart tsaye a ƙofar ɗakin Hamma Shehu. Dukkansu sanye suke da rigunan sanyi masu kauri kamar na Yusufa. Lokaci guda Habiba ta yi wani irin diriri cewa don har yanzu shock da ta shiga na maganar aurenta bai gama suke ta ba. Ba za ta ce ba ta son Hamma Shehu ba, sai dai bata taɓa kawo wa ranta cewa za ta aure shi ba, don ɗan uwa kuma mijin ‘yar uwarta ta ɗauke shi. Duk da su ɗin abokan wasa ne kuma sosai suke raha idan sun haɗu, amma yanzu sosai take jin kunyar shi. Gaishe su suka yi dukkan su biyu a tare, suka kuma kama hanya za su shige gida. Khadija, ta tsinkayo muryar shi yana kiranta. Cak ta tsaya yayin da Habiba ta yi saurin shigewa cikin gidan. Barin wajen Hamma Shehu ya yi don ya san ba lallai ba ne ta yarda ta je yana wajen saboda kunya. A hankali ta fara takowa tana zuwa wajen shi yayin da ya zuba mata ido yana kallon yadda take takawa ɗaɗɗaya a hankali kamar bata da jini a jiki. Tana ƙarasowa ya wani haɗe rai ya ɗaure fuska ya kama gyalen da ta yafa ta sama ya ce, "Ina kika kai min auren?" Da mamaki ta ɗago ta kalle shi, sai dai yanayin fuskar shi ya tsorata ta yadda ta ga yayi kicin kicin. Shiru ta yi ta kasa da kanta, zuciyarta na dokawa. Dan za ta iya cewa bata taɓa ganin ya ɗaura fuska haka ba. Juyawa yayi ya shige ɗakin Shehu ya bar ta tsaye a nan gurin tana tunanin bin shi za ta yi ko kuma ta yi wucewarta. A sanye ta bi bayan shi ta tsaya ta yi sallama daga bakin ƙofa. Amsawa yayi tare da bata izinin shiga. A ɗari-ɗari ta shiga ta zauna gefen trisitan da ke cikin ɗakin a ɗarare. "Dawo nan ki zauna," ya umarce ta yana nuna mata kusa da shi kan kujerar. Kusan a tsorace ta zauna tana maimaita kalmar "Ina kika kai min aure?" To kamar yaya? Me yake nufi da ina ta kai mishi aure? "Khadija, ina kika fito?" Ya sake jefo mata wata tambayar. Muryarta na rawa ta ce, "Gidan Fa'i." Amma can ƙasan zuciyarta tana jin haushin takura ta da yake son yi idan ta ga alamun hakan daga gare shi. "Wa baki izinin zuwa gidan?" Ikon Allah, ta ce a ranta yayin da take ta lanƙwasa yatsun hannunta. Ƙura mata ido yayi yana bin kwalliyar fuskarta da kallo. Hannu ya sa ya lakaci jan bakin da ta sa a bakinta. "Wannan duk wa 'yan biki kika yi wa kenan?" Jin bata tanka ba ya ce, "Ya ina ta magana kin min shiru?" Girgiza kanta ta yi alamar a'a. "Yanzu Khadija kin kyauta min kenan? Kin kama hanya kin tafi ba tare da sani na ba, sannan kika kwana kika wuni baki tunanin Mahmud ba ma balle baban shi. Bayan haka a matsayin ki na matar aure, ji kwalliyar da kika yi zaki je ki nuna wa wasu mazan. Dubi gyalen da kika yafa, ina mutunci a nan?" Har yanzu fuskar shi babu walwala yake maganar. "Ka yi haƙuri," ta iya cewa kamar za ta yi kuka. Can ƙasan zuciyarta tana jin cewar ta yi ba daidai ba. "Khadija, ina da kishi sosai, don Allah kada ki ƙara irin haka, bana so. Ba zan iya jurar ganin ki cikin wasu mazan da kwalliya irin haka ba. Ki ga gyalen da kika yafa fa." Ya sake maimaitawa yana jan gyalen, wato ma gyalen shi ya fi bashi haushi kenan. Shi yasa ya saya mata manyan hijabai lokacin da suke Bauchi. Ta ayyana hakan a ranta. Haƙurin dai ta sake bashi don bata da abin da za ta ce mishi. Take kuma ta ji fitan ma ya fice mata a rai. Jin bai ce komai ba ta tashi za ta fita daga ɗakin. "Ina za ki je kuma?" Wayyo Allah! Ji ta yi kamar ta rusa kuka. Ita fa yanzu damuwar ta ba ta so wani ya san cewa tana cikin ɗakin. "Zo ki zuba min abinci," ta ji shi ya sake cewa sabon salo. Ko tun da ya dawo wa yake zuba mishi uku? Bata ida tunaninta ba ta ji ya sake cewa, "Ko baki shirya fara dutin ki daga yanzu ba ne?" Ba tare da ta yi magana ba ta dawo ta zuba mishi abincin tana jin ta duk ta takura. "Zauna mu ci," ya kuma cewa yana kallon yadda ta bi ta takura kanta. "Na ƙoshi," ta ce da sauri. "To zo ki zauna, idan na gama sai ki shiga da kwanukan," ya faɗa yana nuna mata kusa da shi. Babu yadda ta iya, haka ta dawo ta zauna har ya ci ya gama ya wanke hannun shi kafin ta yunƙura ta ga ya fara haɗa kan kwanukan da kanshi ya tura gefe ya ajiye. "Kin yi sallah?" Kai kawai ta gyaɗa mishi tana jiran ta ji kuma ta ina zai sake bullo mata. "Kina jin bacci?" Ya kuma tambayar ta. Da sauri ta gyaɗa mishi kanta don ya bar ta ta tafi. "Ayya, na yi tsammanin ba kya ji ne ki taya ni hira. Tunda kina ji kuma ga wurin kwanciya, hau ki kwanta."
Dan mannan hauka, ta ce a ranta. Rau-rau ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah Uncle Smart, ka yi haƙuri, zan shiga gida in kwanta, wallahi na fasa zuwa bikin." "Na sani ai, dama zuwa biki kam dole ki fasa. Cikin gida kuma jama'a sun yi yawa za su takura minki, ni kuma bana son hakan. Kwanta abinki a nan kin ji? Mamudu zan je in gani," ta faɗa cikin saurin baki. Kallon gefen ido ya mata kafin ya ce, "Irin kamar kin damu da shi ɗin nan. Ina ce tun jiya kika tafi kika bar shi ko waiwayo shi biki ba. Yau ɗin ma ba dan na aika a kira ki ba, wataƙila sai jibi za ki dawo." "A'a, gobe da safe ne," ta faɗi hakan da son kare kanta. "You see?" ya ce yana ware hannayen shi. Kafin ya ci gaba da cewa, "Ki bari gobe da safen kya gan shi, don yanzu kam na tabbata ya yi bacci." "Hamma Shehu," ta faɗa da sauri ganin ya je yana ƙoƙarin kulle ƙofar ɗakin. "Tun shekaran jiya ya tattara ya bar min ɗakin, ko kin ga alamar kayan shi a nan?" Shiru tai tana zara idanu tare da tunani ta yadda za ta ɓullo mishi ya bar ta ta tafi. "Hira zami kenan," ya faɗa yana kwanciya kan ƙafarta bayan ya maida ta ta zauna. Murmushi ɗauke a fuskar shi. Tsabar ruɗewa da tunanin irin kallon da za a mata idan ta kwana a ɗakin ya sa ta cewa, "Ni kam Uncle Smart, baka san kunya ba ne? Ba na kashe wannan sunan ba? To daɗin Mahmud, dan Allah ka bar ni na shiga gida, wallahi za a ce bani da kunya." Yadda ta yi maganar ya bashi dariya don har wani marairaicewa take yi. "Allah momi, sai dai a ce baki da kunya, amma yau a nan zaki kwana." Kuka ta rushe da shi har da sheshsheka. Shi ko ya ɗage sai kallon yadda take rusa kuka yake yi. A ran shi kuma yana jin ba zai fasa abin da ya yi niyya ba. "Baiwar Allah, kuka kike yi?" Ya tambaya yana leƙa fuskarta. Shure-shure ta fara yi da ƙafafunta tana tura kanshi daga jikinta tana kuma ci gaba da kukanta. "Dakata ki ji," ya faɗa yana mata dariya. Shiru tai tana share hawayenta ganin ya tashi zaune, duk a tunanin ta buɗe mata ƙofar zai yi. "Momi, da kin daina wahalar da kanki, ki bar zubar min da hawayen nan, dan laifi kika yi min kuma ya zama dole in hukunta ki." Tashi ta yi tsam ta je ta tsaya a bakin ƙofar ko zai tausaya mata ya buɗe. Amma abin haushi sai gani ta yi ya haye gado ya kwanta yana ƙare mata kallo. Gajiya ta yi da tsayuwar ta koma gun kujerar ta zauna. Ta durƙusa tare da kifa kanta a kai. A hakan barci ya sure ta. Sai da ya tabbatar da ta yi baccin ya lallaɓa a hankali ya je ya zara gyalen jikinta sannan ya ɗaga ta ya maida ta kan gadon. Shirin kwanciya ya zo ya tofe ta da addu'a kafin ya kwanta kusa da ita ya lulluɓa musu bargo. Kiraye-kirayen sallah da ake ta kwaɗawa a masallatai suka shiga dodon kunnenta, hakan ya yi sanadiyar farkawarta daga bacci, bakinta ɗauke da addu'a. Dube-dube ta fara yi lokacin da ta tashi ta zauna. Lokaci guda haske ya gauraye ɗakin, hakan ya bata damar ganin shi zaune kan sallaya, riƙe da casbaha. Tsira mishi ido ta yi, ita dai har yanzu bata daina mamakin riƙon ibadan shi ba, kamar wanda ya taso a gidan masu cikakken tarbiyya. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ƙawar amarya, kin tashi? Ya gajiyar biki?" Kamar an tsikare ta ta miƙe ta fara neman gyalenta ta yafa sannan ta nufi ƙofar ɗakin. Luckily ta ji ta a buɗe. Ba tare da ta waiwayo ba ta buɗe ta fita da sauri kamar ana hankaɗa ta. Cikin gida ta nufa tana sanda kamar wata munafuka. Jin motsi ya sa ta zaren buta ta yi cikin bayan gida. Tana fitowa ta yi alola ta shige ɗakin matar babanta. Gaba ɗaya a tsarge take, gani take kamar kowa ya san inda ta kwana. Tana maƙale cikin ɗakin ta ƙi fitowa sai noƙe-noƙe take yi. Sai da ta ji ana tambayar Habiba sannan ta yi wuf ta fito, duk a tunanin ta Habiba za ta faɗa musu ne. Sai da ta bi iyaye da yayyu da gaisuwa sannan suka koma ciki tare da Habiba. "Adadija, jiya na yi ta jiran ki baki dawo ba har na yi bacci." Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Na yi tsammanin kin yi bacci da wuri ne. Shi yasa da na shigo na wuce ɗakin dadayi na kwanta, tunda na san ɗakin mu a cike yake." Kawai Habiba ta ce ta tsoke bakinta ta yi shiru. Tsabar tsarguwa sai ta gagar haƙura sai da ta tambaye ta, "Miye?" "Ba komai," ta bata amsa tana murmushi. Gidan bikin da bata koma ba kenan, hasali ma ko gidan Hajjin tsoron zuwa take. Kada ya kuma cewa ta yi wani laifin, kuma ta san ita ba iya zuwa wani tambayar shi za ta yi ba. An ƙare biki lafiya, mutane sun fara watsiya don su ba yanzu za su tare ba, sai nan da wata guda, saboda a ba iyayen Habiba damar shiryawa. Ita ma Habibar shirin tafiya ta yi, za su tafi tare.
Da mamanta har yanzu dai ita kam ba su samu keɓewa da angon nata ba, don dukkan su jin abin suke yi wani iri. Dija ji take yi kamar ta bi su, amma ba damar hakan. Tambayar da gwaggon ta mata ne game da kayayyakin da ta bari a can, tana cewa ko ta turo mata su, shi ya bata damar amsawa cikin zumuɗi cewa za ta zo ta ɗauka da kanta, don tana tunanin idan ta faɗi kayanta za ta ɗauka babu mai hana ta. Ji take kamar ta hana Habiba tafiya, don ta san kewar Fa'i dole ya dame ta. Da su biyu ne cikin ɗaki, idan Habiba ta zo su zama su uku. Yanzu kuwa duk za su watse su bar ta. Kamar za ta yi kuka lokacin da su Habiba suka zo tafiya, har ƙofar gida ta raka su duk jikinta a sanyaye. Allah ya kiyaye hanya. Sauran mutanen gidan suke musu. Yayin da Dija da Habiba suka keɓe suna kuskus ɗinsu ba tare da ana jin abin da suke cewa ba. Habiba, wuce mu tafi don kun ce hirarku baya karewa in kun haɗu. Saura kaɗan dai gwaggo, cewar Dija. A to da alama Habiba dai so take a biyo ta da kayanta kawai. A zabura Habiba ta juya tana, Adda Dija, sai kin zo. Duka mutanen gurin dariya suke mata, har da su Uncle Smart da Hamma Shehu. Ali, Yusufa da sauran waɗanda suka fito don yin sallama da goggonsu. Kanta a ƙasa ta wuce ta fara tafiya. Goggonta ta mara mata baya zuwa gurin mashin ɗin da ke jiran su. Suna haɗa ido ta yi saurin shigewa gida har tana haɗawa da gudu. Dariya ya a zuciyarsa yana girgiza kai. Ya lura wannan kunya a jininsu yake. Tun da gashi maman shi ma har yanzu ta ƙi yarda ta saki jiki da shi. Ko da sau nawa zai shiga wajenta sai dai ta yi ta kallon shi a sace. Ba ta yarda ta saki jiki su yi hira wai ita kunyar ɗan fari, kamar yadda Hamma Shehu ya faɗa mishi. Tun daga lokacin suka shiga wasan ɓuya da shi. In ta ji muryar shi a cikin gida maƙalewa take a cikin ɗaki har sai ta tabbatar ya tafi. Haka ma ko da tana tsakar gida ne ta ji alamun zai shigo, shigewarta ɗaki take har sai ya gama abin da yake yi ya fita. Mahmudu kam har yanzu yana wajen kakar shi. San bai damu da uwar ba, sai ƙara shagwaɓa shi Adda take yi, duk da a yanzu takan rage nuna mishi kulawa a cikin mutane. Saboda shi ɗan ɗan faranta ne, amma in su biyu ne shi ya san irin gatan da yake sha. Cikin kwanakin aka tayar da gini kusa da na Shehu, duk cikin anguwar ne. Room and parlour, toilet sai kitchen. Wannan ɗin Hamma Shehu da aka yi two bedroom, kowane ɗaki da toilet a ciki. Sannan ga na waje saboda baƙi. Kitchen da store. Kamar yadda ta saba. Tunda Fa'i ta yi aure ta karɓi shara da gyaran ɗakin Adda, haka yau ma ta shiga bayan sun gaisa ta fara tattara ɗakin kamar yadda ta saba. Tana cikin sharan ta tsinkayo sallamar shi. Lokacin kuma Adda ta shiga tana fitar da kayan Mahmud masu datti tana fitarwa. Ƙofar ɗakin ya tsaya ya doka sallama, dukkan su biyu suka amsa ciki-ciki. Bai damu da hakan ba, ya kutsa kanshi ya shigo ciki. Gaishe da Adda ya fara yi kafin ita ma ta gaishe shi, kanta a sunkuye. Kallonta yake yi a ran shi yana kitsa irin tsiyar da zai tsula mata, ya ga ƙarshen kunyarsu daga ita har Addan. Gyara zaman shi yayi ya fara jan Adda da hira, duk da ya san dukkan su biyu jira suke ya fita su ci gaba da abin da suke yi. Ganin bata amsa shi ba ya ce, Adda, kayan Mahmud kike fitarwa ne? Shiru tai kamar bata ji shi ba. Adda, surkuwarki shara take miki ne? Cikin ƙosawa da surartan shi tace, ni kam Dija, ‘'yata ce ba surukata ba. Kawanta ya ki sharan nima in samu ladan, ya faɗa lokacin da ya sa hannun shi ya riƙo tsintsiyar har da haɗawa da hannunta. Durƙushewa ta yi a gurin ta dukar da kanta yayin da Adda kuma ta fita da sauri har tana tantaɓe da bakin ƙofar. Ka gani ko? Dija ta faɗa tana hararar shi. Me na gani? Ni ban ga komai ba, ya faɗa yana wani irin murmushi na rainin hankali. Don Allah ka fita, aiki nake yi. Haɗarin shi yayi ya ce, ba zan fita ba, ba dai ni kike gudu ba, yau kwana nawa rabon da in saki a idona. Ka yi haƙuri ni dai ka fita. To sakar min tsintsiyar in yi sharan. Ko mu share tare. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com.
Don samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.